Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Takaicin Wasu. Amma kafin in ci gaba, ina mai sake tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraurawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Takaicin Wasu, kashi na 32.
Bata san me ya faru ba, ta ga yayi murmushi yana ƙasa-ƙasa da idanunsa kamar wani mumini. Can ya nuna mata hanyar waje da yatsansa, "Get out," kawai ya ce ya juya da alamar magana bai ƙare ba. Da gudu Zaira ta miƙe don bata san sadda ta bar ɗakin nasa mai gaba ɗaya a guje ba. Da ƙyar ta isa side ɗin nata tana ta faɗa akan gadonta. Ta fashe da kuka cikin tunanin abin da zai je ya biyo baya. Wani bacci mai nauyi ne ya kwashe ta. Shi kuwa yana kammala shirin sa ya nufi part ɗin Lady Jasmine. Simple black tux ya sa cikin takunsa mai ɗauke da hankalin ƙamshin Tom Ford ɗinsa mai tsada yana biyo su a baya. Yana shigowa harabar sashen nata, masu jigilan aike-aiken da security kaf aka watse kamar sun ga wani mala'ikan mutuwa. Kankace kwabo waje ya ɗauki shiru. Kankace kwabo waje ya ɗauki shiru. A falonta na farko ya dakata, Lady Jasmine ɗin ce a zaune akan wata Arabian blood block remaining chairs wanda girmansa shi kadai ya cinye rabin falon gabaki ɗaya. Don haka aka ƙawata shi da huge and blonde throw pillows, su kuma deep orange color. Da ƙawataccen murmushinta ta tare shi a yayin da ya ƙaraso gabanta dab ya zauna, amma ba cike da ladabi ba. Kai tsaye ce, "Ina kwana, Lady Jasmine?" Bata amsa ba, tana dai kan murmushinta saboda she hates him har cikin ranta, ba ta son ganin sa. Can ta dago kansa da tafin hannunta ta zuba masa idanunta. Kallonta ya shi ma ya haɗa ransa sosai, har wasu mintuna suka gifta bai ce uffan ba. Bata cika kiransa da asalin sunansa ba, don haka ta daure ta ce, "Ya aka yi ne con my very, my very own son, lafiya kuwa?" Ta kuma kawo hannu ta dafa kafaɗansa cike da kulawa ko ya kula ta. Yar dariyar ƙarfin hali ta saki ta ce, "Allah dai ya raya min kai." Kamar ba mutum a wajen haka ya yi tsit yake kallon ta. Ita kam ta shiga mashi addu'a kala-kala na ƙarfin hali har sai da ta gaji kafin ta ce, "Wai ka zo wajena ne yau? Wai ka zo wajena ne yau?" Ba musu ya miƙe tsaye ya koma gefe can nesa da ita ya zauna shi ɗaya. Har ya yi gyaran murya zai yi magana ta juya cikin taron numfashinsa ta ce, "Please let not fight today. Haba Nashwan, kwana nawa ya rage na bar muku gidan?" Shiru ya yi, sai ta furta, "Now relax." Kamar da gaske sai ya sauke ajiyar numfashi, ya sauke ajiyar numfashin shi slowly, ya roll idanunsa, sannan ya wani sake ajiyar zuciyar da ƙarfi. "What is wrong? Ya na ga kamar ranka a ɓace?" Ya daka mata tsawa kamar bai san ita bace a gabansa ya ce, "Who is she?" Kamar bata fahimce sa ba ta ce, "Who?" Ya ce, "Waccan yarinyar da ke shiga mini ɗaki." Tun kafin ya ɗora wani kalma ta juya ta kalle shi tana sake masa wasu murɗaɗɗun murmushin da ya sake dakatar da shi. Abin da ta yi sai ya mugun kalkular da shi, sai ya ja ya ɗauke kansa bai sake cewa uffan ba. Wani gyaran zaman ta yi kafin ta yi magana cikin nutsuwa ta ce, "Wai kana nufin mai aikin ka ne? Oh, ai ita ce yarinyar da aka kawo maka, kuma har an gwada ta sosai. Ita ai ba kamar kowa ba ce. She is your personal maid. Ni da kaina ma na yaba da zaɓenta and I'm sure za ta kula da kai." Kallon ta yayi a daƙile bai ce uffan ba sanda ya ja ajinsa sosai a cikin zallan ƙasaitarsa don bai ma taɓa yarda da ita ba. Ya ce, "Is it necessary? She is a grown up girl. Amma a guy, I'm a guy. Ni ba na son haka. A kore ta ko in yi da kaina." Ta ce, "Come on Nashwan, sau nawa za mu yi maganan nan da kai? Yarinyar da ta kai wata guda tana ma aiki, me kake so na yi a yanzu? Na kore ta haka? Ai ba adalci ba ne." "I don't care," ya faɗa yana miƙe tsaye rai a ɓace. Ta ce, "Alright, I'm sorry. Can I formally introduce her to you now?" Nan ta shiga masa bayanai. Kamar zai yi kuka ya koma ya zauna yana ta tsaki. Ya fi rabin awa yana kumbura fuskarsa can kafin ya ce, "Ok." Sallamar Hanadi ne ya katse su. Ta masa kallon da ya ganin Ta masa kallo ɗaya, ganin yadda ya timke ya ɓata ransa, sai bata ma yi yunƙurin kula sa ba. Ta zauna dab da mamanta ta ci gaba da 'yan hirarta. Zaira tana ɗakinta, ko wani minti 10 ba ta yi ba da runtsawar ba, ta ji ana buga mata ƙofa. A firgice ta sauko, kan tana mata nauyi nauyi. Tuno da yau ashe bata je ta karɓi kaya daga laundry ta shirya masa su ba, yasa kirjinta ya ƙara buga. Tana buɗe ƙofar ta ci karo da Liya. Ta sha mamakin ganinta, don doka ne maid ɗin wani sashe baya shiga wani sashe sai da gagarumin dalili. Sai dai kafin ta buɗe baki ta tambaye ta, ta jawo hannunta tana cewa, "You have to run quick, Lady Jasmine na neman ki a falanta cikin gaugawa." Zaira ta ce, "Okay." To tana tahowa sai da ta ji kamar kirjinta zai fashe. Tsabar tsoro da fargaba bata iya cewa komai ba, ta bi ta a baya har suka isa falon Lady Jasmine. Suna shigowa shi ta fara hangowa. A saɗaɗe take tafiya, tana jin kamar ana sassage ta. She was seriously falling for his furious gestures, duk da dama ta san ba ita halan yake mafushin ba. For the first time ever yau ta ga wata ƙawataccen murmushi a fuskar Hanadi. Kusa da mamanta ana wani ya galgala ta kamar baby. Tana ƙaunar mahaifiyarta sosai. Wannan yanayin nasu na jin daɗin ko a mafarki aka ce zaka gani ba za ta taɓa yarda ba. Kuma bata san tun zamanta a nan take kawo sukarta ba. Har yau burinta bai fi a kori Zaira ta samu dama da tura Bingil side ɗinsa ba. Lady J kuwa ta san hakan zai yi wuya, don ita kaɗai ta san wahalar shawo kan Nashuwan da suke yi kan hakan. Da wuya in ya sake amincewa in aka kori wannan ɗin ma, maybe har abadan ya daina sauraron su kenan. A hakan maganinta sa'ar shi kawai suka ci. Da can a baya da yake akwai sauran yarinta a kansa, cewa yake ba zai yi abu ba kuma ta zauna kenan har abada. Duk runtsi baya haƙura bare ya saurare su. Sai da Liya ta rusuna ta ce ma Lady Jasmine ga ta nan kafin ma ya dago kan sai kalle su. A take Zaira ta ga ya assasa ɗaura fuskar sai ya ƙara fushinsa akan na da kamar wani mayunwancin zaki. A miskilance ya kau da kansa gefe. Ita ma saurin ɗauke kai ta ta rusuna cikin sanyin jiki da ladabi ta ce, "Ina kwana, ma'am Lady Jasmine." Lady Jasmine ta kwarkwado murmushin dole ta ce, "Zaira ko?" Zaira ta yi sauran gyaɗa a kai ta ce, "Yes ma'am, yes madam." Ta ce, "Tashi ki tashi ki tsaya a nan." Nan sai ta sallami Liya, ita kuma Zaira ta tashi tsaye a gaban su duka daga gefe, kanta na ƙasa kamar asalin baiwa. Wani shiru wajen ya ɗauka, tana jin Lady Jasmine tana bayani sai da ta fara bashi haƙuri ma tukun, sannan officially and properly ta ce masa sunan yarinyar Zaira, ita ce za ta dinga kulawa da kai for the meantime. A take dai bai ce uffan ba, tsaban yadda ƙirjin Zaira yake bugu bata san sadda ya amsa din ba. Ji kawai ta yi Lady Jasmine din ta saka masa albarka, ta kuma jiyo ta jaddada mata dokokin aikin ta gabansa a gaban Hanadi. Zaira ta ce, "Insha Allah duk zan yi." Nan take ta sallame ta ta koma side ɗinta tana sauke ajiyar zuciya. Nashuwa ya miƙe tsaye kamar zai bar wajen. Lady Jasmine ta zuga Hanadi da ido akan te saurin tarosa, tana wani kallonsa ta ce, "Honey, ina kuma zaka je?" Ganin ya haɗa rai bai kula su duka ba yasa Lady Jasmine ɗin ta sa fuskar ta roba ta amshe maganar. Ta ce, "Haba Nashwan son, ka yi haƙuri mana, ba gashi magana har ya ƙare ba. I think an gama maganar maid officially, right? Kuma na san baka son ta, amma I'm said I'm sorry aiko." Hanadi ma ta ce murya ta ce, "Please Nash, don't be offended mana. It's for your own good. No need to feel offended." Ya wani juyo da gulagulan idanun shi ce, "Oh, was I meant to be offended?" Yana Hanadi ta ce, "No, no, no, no." Tana ƙoƙarin tashi ta isa gabansa. Tarar numfashin ta yi tun kafin ma ta dora wata kalmar ya ce, "The only thing that is offending the right now is in your face. Matsa mini anan karna tattaka ki." A take sai ran mahaifiyarta ya ɓaci. A duniya in ba ita da kanta za ta yi Hanadi tsawa ba, to san ba ta son wani ya kushe ta, ko da kuwa ubanta Major ne da kansa. Ta miƙe tsaye cikin sigar masa faɗa irin za ta rama ma irin tata. Ta ce, "A'a, me haka? You know what is funny, Nashwan?" Ya kalle ta kamar zai shaƙe ta. Ta ce mashi, "Your life baka da seti kwata-kwata. What is all this? A gaban kowa fa ka amsa ka amince da aikin nan, amma you still upset. Your life is a pure comedy." Ya ce, "Yes, my life is funny.
A comedy and thanks, Lady Jasmine, it's all because you are in it. Za ta yi magana da ɓacin rai ya dakatar da ita da nashi ɓacin ran. Na ce ba na son yarinya, kin nace min. Na ce ba zan zauna da katuwar budurwa a side ɗina ba, wai tana mini aiki ba. Lafiyarki? Hanadi san bata ji daɗin yadda yake magana ba. Ita ma ladyn sai ta ɓata rai sosai, ta ce, ko ma menene dai in ko ma menene dai, an gama magana kuma ban so na ji komai. Ya ce, "Oh, haka kika ce ko?" Bloody ta ɗago kan ta ɗago ta ce, "Yes." Dan shiru yayi, sannan ya ce, "Okay, but duk abin da ne mata ki sani ke kika jawo ta, ke kika jawo." Ta tsorata da kalmar nan nasa, amma ta san ai duk tsiya ba zai yi kisa ba. To who cares in ma yayi? Dama talaka ai wahalalle ne, zai jure kunci da bacin da bakin azaba. To ya kashe yarinyar mana in yana so. Yana barin wajen Hanadi ta biyo bayansa har ɗakinsa, suka isa tare, amma bai ko kalle ta ba har ya nemi waje bakin gadonsa ya zauna ya yi shiru. Gabansa ta ƙaraso, ta wani susuce ta kwantar da murya tana fara zuba zuba far. Ya ɗago kansa sama har sai da ta gaji. "Nash, honey, please calm down mana. Ni ba na son fushi haka nan. Ka san wani abu kuwa? Ni ma wallahi ba na son ta. Duk mommy ce ta nan ce wai sai wannan yarinya yayi maka aiki a nan. Ni ban ma yarda da ita ba wallahi. It's not she looking bitch. Ni dai ba na son a kawo mana karuwai a gidan nan, but you don't have to worry at all. Ai na sa ana lura da aikinta sosai. In taimaka wani abu, just let me know. Ka gama sai mu san yadda za a yi a kore ta ko." Kamar saukar ruwan sama far haka ta yi ta zuba har ta gama surutun ta ta ɗauke, sai ya yi kamar bai ma ji ta ba. Hannunsa ta riko ta ɗan jijjiga shi cike da natsuwa ta ce, "Nashwan, magana fa nake maka, kai min shiru." A gajiye ya ƙwace hannun ya ce, "Oh, oh, wai me kike cewa ne? Since you know it all, you should know when to shut the fuck up mana. Ke kin cika na ci. Haba da Allah." Ya jawo ta kakkauran tsuka. A take miƙe tsaye barta a nan, ta bi bayan shi da wani irin kallon takaici ta ce, "Na cika naci? Nashwan, fushi kai fa, na zo nake saisaita maka zuciya." Nan ya juyo suka haɗa idanu ya maida mata kallon to ni na saki. Ta basar ko a jikinta ta ci gaba da masifar. "Ya kamata ka sani I'm your godom, I'm your godom, your fiance. Ka san ba zai yi haka kawai abu na bata maka rai in bar sa ba. I'm your future wife, ko ka manta ne?" Wani turus da fuskarsa a gabanta. Tsaban mamakin yadda ta ɗauki abin sai ma ya ji ya ma rasa abin faɗi. Wata muguwar dariya ce ta so kubce masa wadda bai yi ta da yawa ba. Ya tike kuma fuskar ya ce, "Like serious, like seriously? Hanadi kenan. I think your ass must be jealous of your mouth because of all the shit coming out. Uban wa zai aure ki?" Ta ɗauke kai da alamar ta shaƙa ta ce, "Excuse me." Ya ce, "You are my future what?" Ta yi rau da idanunta a take irin ita shi is serious ɗin nan ta ce, "Wife, I'm your future." Wani dogon tsaki mai ban haushi ya ja ya dungure ta yana wara idanunsa da a fusace. "In your dreams, Hanadi. Ke ni fa alluran cikin ruwa ne, mai rabo ka ɗauka. I help Nala, I help you as you come, I have you come and many others are welcome. Ko yarinyar da kuka kawo mini ita in te mini sai na aura."
Kamar ya soka mata kibiya mai tsini a kirjinta haka ta ji saukar maganar a zuciyarta. Tsaban takaicin da ta ji ke sai da ƙwayar idanunta suka hartsina suka kada suka ja, sai ta jima ta kasa cewa komai. Shi ma shirin ya zauna yana kallon ta. He is cool now, amma bai ce uffan. Tana ta lura da shi a hakan har ta shanye hawayen da ke cikin idanunta. Ta juyo ta dube sa bayan ta ɗauke numfashinta ta fesar ta ce, "Okay, na ji duk abin da ka ce. I'm not your fiance a wajenka, amma kuma kai alluran cikin ruwa ne, amma ka je ka faɗa ma Daddy hakan." Ya ce, "No, waye kuma dad?" Ta ce, "You are our dad, Major Asim Mimiko mana." Ya ce, "Oh, Mr. Asim Asaddiq." Cike da kufula ta ce, "Whatever." Ya ce, "To aini bai taɓa gaya mini komai ba. Dama shi ya ce miki wai zaki aure ni?" Da sauri ta buɗe baki za ta yi magana da alaman za ta tuna masa ranar da aka faɗa hakan a gabansa, sai ya yi saurin katse ta da yar yatsa ya ce, "Ya isa haka, is enough.
Ni dai in har kina so na, ki bar ni na yi rayuwa ta yadda nake so. So let make it clear now. Dan ba na son shashancin ki. I did not choose you, okay? Ai sai ki bar ni na dudduba ko? Ta ma bar maganar Zaira a shirme. Ta ce, "Amma ai za ka rabu da Nala. I see no why da za ka haɗa ni har da waccan Nalar. Cikin duk 'yan matan duniyar nan sai ka rasa wadda za ka nema sai waccan mummunar 'yar. I really despise her, Nash. In har ka rabu da ita, wallahi zan bari ka nemi duk wacce kake so." Ya ce, "Yes, har uwarki?" Ta da ƙarfinta ta kalle sa ta ce, "What?" Cikin mamaki ta kasa daina kallonsa, fuskar ta a razane. Ya wani wara mata idanunsa gwari-gwari yake mata maganarsa. "A'a, ba za ki zo kaina kina saka mini dokoki ba, kewa. In rabu da Nala? In har zan rabu da Nala, sai dai in nemi mamanki." Da sauri ta rufe mai baki da hannunta tana kallon I don't care face ɗinsa, sannan ta fashe masa da wani kufulallen kuka mai cin rai. A zuciya ta ce, "Nashwan Mawamako, you are crossing all your limits." Very rudely ya ce, "Oh, finally, see you, see ya." Sai yaya? Limshe idanunta ta yi, hawayenta na sauka. Ta yaya har zaka sako mahaifiyata a cikin zancen nan? Don Allah, wannan aikin fuska ce. Mahaifiyatan da ta zame maka a bar wasa ne? Please, if you don't respect my feelings, ai ita ba sa'ar ka bace ba. Like it or not, like it or not, ta raine ka ne kamar uwa. A matuƙar zazafe ta ƙarashe magana, alamar ranta ya mugun ɓaci. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.